Gidan Uncle, littafi na 17. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 17. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 16, muka dakata daidai inda cikinta kullum ƙara girma yake, gashi har ya shiga wata na shida, ya fara fitowa sosai. Daɗi da Hajiya sun kasa sun tsare, sun hana ta fita ko da ƙofar gida, saboda sun lura ba ta son cikin, idan ta samu dama fa za ta iya barar da shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin muka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan iya cewa mu tafi kai tsaye babu ɓata lokaci. Sadiya zama ya miƙa a gida tun da suka rabu da Hamid, bai ƙara waiwayarta ba. Gashi ya ki bata damar ganin 'ya'yanta ko da sau ɗaya. Suna gurin Hajiya Umaima ke kula da su kamar ita ta haife su. Kullum ba sa da aiki sai shafa ɗan ƙaramin cikinta da ya fara turawa. Suna cewa, "Anti, uncle ya ce kin kusa ki haifa mana ƙani. Mu ne za mu rinka rainon shi, muna goya shi, muna tafiya makaranta da shi." Ita dai sai dai ta yaƙe wanda aka ce ya fi kuka ciwo, saboda Allah ya sani tana cike da nadama da dana sanin abubuwa da shaidan ya saka su aikatawa a baya. Gashi tun da cikin ya shiga wata na bakwai take fama da rashin lafiya, ciwon ciki, ciwon mara. Sun je asibiti da Hajiya, aka tabbatar musu da kwanciyar yarinya ne ba daidai ba, saboda haka tana buƙatar kulawa sosai. Kallon Dr. Salim ta ita ce, "To amma dakta, ya lafiyar abin da ke cikinta?" Murmushi ya ce, "Lafiyar baby kalau, Hajiya, amma dai a ƙara kulawa sosai." Da wannan kalaman suka dawo gida. Hajiya tana jin so da ƙaunar cikin jikin Umaima, wanda ta sani bata taɓa jin haka akan ƴaƴan Sadiya ba. Ko dan Umaiman jininta ce oho. Ita ko Umaima a ranta ji take dama a ce cikin ya lalace. Idan ta ji motsin cikin, ji take kamar ta bige shi daga jikinta ya fita. Haushi, tsanar Hamid na nunkuwa a zuciyarta, saboda ba dan shi ba da rayuwarta bata shiga wannan gararin ba. A kuma wannan ɗan takin ne Sadiya ta yi aure, saboda ta bibiya Hamid yana wulaƙanta ta, har ta gaji ta hakura ta saduda ta auri wani abokin aikinta mai mata biyu, saboda takurawar da babanta ya yi mata akan cewa sai dai ta bar masa gida, ba zai iya zama da ita suna haɗa kafaɗa da matansa ba, kasancewar babanta matansa guda uku. Hakanan ta auri Alhaji Salisu ba don tana son sa ba, sai don gudun karkorar karen da babansu yake wa duk wata 'yarsa bazawara da ta ƙi aure ya zo kanta, musamman ma ita da kowa ya san ita ta kashe wa kanta aure da masifa da zafin kishinta da kuma ƙin karɓar ƙaddara, ga uwa uba rashin ɗaukan miji a bakin komai. Tun farkon dawowar Umaima gida, Hajiya ta yi madadi magana akan ci gaba da karatunta. Tun a lokacin semester ta yi nisa, saboda haka ya biya mata JAMB ta zauna ta zana. Ya Allah da Allah ya taimake ta ta samu abin da ake buƙata, ta zauna jiran lokaci da za a koma hutu, saboda komai na makaranta an gama mata. Skyline University ce daɗi ya biya mata. Tun cikinta na da wata 7 Hajiya ta yi ma Hamid maganar siyayyar kayan haihuwa, ya ce mata shi ya gama siyan komai da ake da buƙata, Anti Zara za ta kawo. A cikin satin Anti Zara ta kawo kayan da ya gigita tunanin kowa. Kaka kam sallallami ta wuri tana cewa, "Wannan yaro wani irin mahaukaci ne, ina za a kai kayan nan haka, sai ka ce wanda za a haifa ma 'ya'ya 10." A haka kwanaki suka rinka turawa. Ranar wata Laraba da yamma, Umaima tana kicin ita da Hajiya da ƙatoton cikinta a gaba suna girki, ta ji bayanta ya ba da wata ƙara ƙas, tare da riƙewa ta yi ƙasa da sauri tana dafe cikinta da bayanta tana faɗin, "Wayo, wayo uwata, wayo, wayo Allah, Hajiya ba ina, wayo Allah cikina, shikenan mutuwa zan yi, Hajiya ki yafe ni, ki yafe min, ki yafe min, wayo Allah, wayo cikina." Kamo ta Hajiya ta yi da sauri ta haɗa ta da jikinta ta ce, "Subhanallahi, har ta zo Umar, bari bari mu tafi asibiti ko." Riko ta yi a jikinta suka fito falo inda kaka take zaune tana duba jarida. Miƙewa ta yi da sauri daidai lokacin da Hamid ɗin ya shigo falon. Ganin yadda Umaiman take yatsa fuska ana rirriƙe ta, ai bai san sanda yayi watsi da ledar shop ɗin da ke hannunsa ba. Ya nufi Umaima da gudu ya riko ta. Hajiya ta ce, "Yauwa, maza sata a mota, haihuwa ce." Ai ba a rufe baki ba ya sunkuce ta yi waje har yana tuntuɓe yana kiran sunanta. Sa ta yi a sit ɗin baya ya shiga ya tada motar, bai jira fitowar sajiyan ba saboda gani yake za ta ɓata masa lokaci. Ya ja motar a mugun guje ya fita daga gidan. Suna fitowa suka ga tashin ƙurar motarsa, suka shiga, wata direba ya ja su suka rufa masa baya. Bai iya haƙuri ba ya kai ta asibitin Nasarawa.
Saboda nisansa yake gani daga unguwar tasu. Wani asibitin kuɗi ya nufa, aka karɓe ta, aka shiga da ita labor room. Sai bayan an shiga da ita sannan su Hajiya suka ƙara so. Hajiya ce ta ba da katinta tare da faɗa musu matsalarta. Shi kam gogon sai Safa da Marwa kawai yake na haɗa gumi kamar shi ne yake naƙudar. Duk sanda ya juya nishin, duk sanda ya jiyo nishinta, shi ma sai ya yi kamar shi ne mai haihuwar. Lamarin ba duk da halin tararrabin da su Hajiya suke a ciki ba su kasa yi musu dariya ba, amma shi ko a jikinsa bin likitocin kawai yake da suke ta kaiwa da komowa a idanuwa a idan kowa. Ya ji su shiru, ya rinka leƙe ta windo shiru. Cikin ikon Allah ba a bata wani lokaci ba, Allah ya sauƙi Umaima lafiya, ta haifo kyakkyawan ‘yarta mace mai kama da ubanta da uwarta da ke dama kamar su ɗaya ce. Kowanne ka kalla sai ka ce yarinya tana kama da shi. Tsakanin Hamid ɗin da Umaima, kukan jaririya ne ya ankarar da su Hajiya aiko tun kafin a bashi izinin shiga, shi kuma ya danna kai ɗakin ya hango bebin tana ta wutsil wutsil a hannun wata nurse. Ko ta kan bebin bai bi bai nufi inda Umaiman take, ya tsuguna ya ce, "Wayyo Allah, bebin uncle, sannu, kin sha wahala ko da wahala haihuwa ko ni na ma yafe kawai kadai, wannan kadai ta ishe mu." Wani kallo da yake yi masa ne ya sa shi miƙewa, ya sanyaye a sanyaye ya matsa inda nurse ɗin take riƙe da bebin take shirya ta. Ya tsaya ya zuba wa yarinya ido kawai, sai ya ji wasu hawaye sun zubo masa. Allah kenan, duk cikin ‘'ya'yansa babu wacce take tsakanin tsananin kama da shi kamar jaririyar. Ajiyar zuciya ya miƙa hannu ya karɓe ta daidai lokacin da su Hajiya suka shigo ɗakin. Da sauri Hajiya ta nufi Umaima, ta ɗago ta, ta nufo toilet ɗin da ta ga wata nurse ta fito, ta ce, "Akwai ruwan da za ta gyara jikinta?" Amsawa ta yi da eh, na ma haɗa mata, gashi can a ciki. Shiga suka yi, Hajiyan ta gasa mata jikinta sannan suka fito, ta zaunar da ita a gefen gadon da ƙyar saboda tudun kamar ƙwarya. Sai a lokacin Hajiya ta samu damar ɗaukar jikar tata da take ta wa wurin abinci. Ta zuba mata ido kamar ta ubanta lokacin yana jariri, har ta yi yawa kamar ta da uban nata har ya yi yawa. Hakanan suka yi ne a asibiti. Hamid yana leƙa su suna zuwa Hajiya ɗakinta ta kai Umaima, tana mata sannu, har yanzu ta makale da jikata. Sai da ta ba wa Umaima abinci da ti ta sha, sannan ta ɗora mata bebin a cinyarta, ta yi murmushi ta ce, "Yarinya kyakkyawa, amma kun ɓata mata nasaba saboda son zuciyarku." Hamid ne ya ɗago ya kalle ta, ya kalli Umaima da kanta yake a ƙasa, ya ce, "Mu ma ba mu so hakan ba Hajiya, komai yana faruwa ne bisa buwaya da ikon Ubangiji. Ku daina zargina, wallahi ba haka nake ba. Rabon wannan yarinyar za ta zo a haka ne yasa kika takura sai na saki matata, a halin ina son ta, tana so na, kuma mun riga da mun zama abu ɗaya. Ba zan iya rayuwa babu, ba za ta iya rayuwa babu ni ba, ni ma ba zan iya rayuwa babu ita ba. Hajiya, ku taimaka ku dawo min da matata tun da ta haife min abin da cikinta." Babbar magana. Miƙewa Hajiya ta yi ta zuge wa Umaima rigar jikinta, ta sanya hannunta ta ciro nononta, ta ɗago yarinyar ta sanya mata a bakinta. Yarinyar ta kama tana tsotsa. Ya zuba wa nonon nata ido yana jin wani shauƙi da filin na bijiro masa. Ai da sauri ya miƙe ya fita daga ɗakin don ya fahimci zamansa zai iya haifar da matsala kowane lokaci, zai iya kai hannunsa ya cafko nononta ya taya ‘yarsa sha. Gidansa ya nufa ya yi wanka, sannan ya fara sanar da abokan arzikinsa an yi masa haihuwa, matarsa ta haihu, har da hotunan da ya yi da bebin ya ɗaura a status ɗinsa na WhatsApp da Facebook. Aiko ya samu addu'a sosai. Zama ya can yana kallon bebin da ya yi ma huɗu ba da sunan hajiyansa Zulaiha. Yana kallon hoton yana hawaye yana istighfari, nadama yake da zuciya mai tsarki. Tabbas ya aminta so masifa ne, saboda so ne ummul aba'isin faruwar komai tsakaninsa da kanwar tasa. Amma me musabbabin hakan? Hajiya ya faɗa a fili tare da cewa ita ce ta ja mana komai, amma yanzu laifina suke gani saboda ni ne mara gata. Wai sai ɗauka a karo na ba adadi ya kira layin Umaima, amma a kashe. Ya sani ko da a kunne take ba ɗagawa za ta yi ba, saboda ta daɗe da ajiyar shi da rayuwarsa a gefe. Gashi shi kuma sai yanzu ma yake ƙara gaskata cewa soyayyarta ita ce take sarrafa rayuwarsa. Komawa ya kwanta a kujera ya zuba wa hotunan su ido, lokacin farin cikin su na nan bai gushe ba. Shi abun har ma mamaki yake bashi yadda yake hangen tsantsar kiyayyarsa a idon Umaima. Umaima da a baya yake sarrafa ta da zuciyarta yadda yake so.
Da wannan tunane-tunanin ne ya kwana. Da safe ya tashi ya shirya domin tafiya aiki. Sai da ya fara zuwa ya ga lafiyar Umaima da bebinsa da ya laƙabawa Shurafa. Shurafa. Sannan ya haura sama gurin Daɗi da ya dawo daga tafiya jiya da dare. Suka gaisa, ya yi masa barka kamar abin arziki, sannan ya ce, "Alhamdulillahi babana, ina taya ka murnar samun karuwa da kai ta ya mace. Na ji karar da kai wa mahaifiyarku, na ji karar da kai wa mahaifiyarku. Ka kyauta da ka sanya sunanta wa baiwar Allah nan Shurafa. So kamar yadda na faɗa maka, lissafin da muka yi a baya zai canza ne bayan haihuwar Umaima. To alhamdulillah ta sauka lafiya, saboda haka yanzu zaɓi gare ka, ko dai ka karɓi yarka ka nemi wacce za ta shayar maka da ita, ko kuma ka rinka biyan uwarta take shayar maka da ita." Mamaki ne kusan kashe Hamid, wannan fa shine tsungunu, wai tsuguno bata ƙare ba. An sai biri, an sai da biri, an sai mage. A sanye ya ɗago ya ce, "Amma Daddy, na ɗauka cewa Umaiman ko ba ita ce ta haifi Shurafa ba, ita mai riƙe min ita ce, ta shayar min da ita ba tare da ta nemi ko da ƙwandala ta daga guri ba, ko da ƙwandala daga gurina ba." Daga masa hannu Daddy ya ce, "Ai wai da take uwar tata shi yasa muka faɗa maka haka, da ma da a ce ba ita ta haife ta ba, ai da mu da kanmu za mu bata ta shayar maka da ita. Saboda haka zaɓi ya rage naka, idan ka yarda za ka rinka biya ne, to wajibi ne duk wata ka kawo 5 million na ciyarwa." A matuƙar mamakance ɗago ya ce, "5 million fa Daddy, me Shurafa za ta ci da har za ta cinye miliyan 5 a duk wata? Daddy, duk mutanen da ke gidan nan ma ba za su ci 2 million a wata ba, balle jaririya da aka haifa jiya." Shiru Daddy ya ɗauki wayar sai ya fara latse-latse. Bayan 'yan sakanni aka ɗaga ya ce, "Ku zo dukanku, ina son ganin ku a falo." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya ci gaba da duba wayarsa yana murmushi irin nasu na manya. Shigowa suka yi suka haɗa ido ita da shi, gabanta ne faɗi sosai saboda wani kyau da ta ga yayi mata, duk da ranar yayi rama. Da ƙyar ta iya samun guri ta zauna saman tuntun. Sai da Daddy ya gama danne dannensa ya ce, "Hajiya, ba shi yarsa." Ɗagowa suka yi da sauri, musamman ma Umaima da ta ji maganar kamar dirar mikiya, kamar diran kwaran kwatsa dai zan ce dan ya fi daidai. Mikawa Hamid ya rinƙa yi. Mikawa Hamid yarinyar Hajiya ta yi, jikinta a sanye, hannunsa na rawa ya karɓa, yana cije leɓe, wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Ya kwantar da yarinyar da take ta sharar baccinta a cinyarsa, ya ɗago ya kalli Daddy ya ce, "Na yadda zan rinka badawa Daddy, ka taimake ni ka bar yarinyar nan a gurin mahaifiyarta. Idan na tafi da ita ban san ya zan yi da ita ba, ko kuma ka mayar mana da auren mu, mu raini yarinyar nan cikin kulawar da duk wani ɗa mai gata yake samu a gurin iyayensa." Ɗauke shi da mari Daddy ya ce, "Za ka tashi ka bar min gurin nan da shegiyar ‘yarka ko sai na ci mutuncinka. Banza shashasha wanda bai san abin da yake ba." Miƙewa a matuƙar sanyaye ya matsa gaban Umaima da take kallon Daddy tana mamakin furucinsa. Kalmar shegiya da ya kira su Shurafa da ita ta fi komai dukanta a dora. Ta fi komai dukanta. Ya ɗaura mata bebin a cinyarta cikin kuka mai ban tausayi ya ce, "Ko da kowa na duniyan nan zai ki Shurafa, bai kamata ta rasa gata biyu ba, nawa da naki Umaima. Ni namiji ne, bani da nonon da zan ba wa Shurafa ta rayu da shi. Kada ki ba da ƙofar raba ki da ‘yarki da ƙaddara ta ƙaddara mata zamowa mai rangwamen gata. Duk da na sani a gurin gama garin mutane take mai rangwamen gata, amma a gurina mai cikakken gata ce, saboda na yarda ita ɗin ƙaddara ta ce. Umaima, babu wanda ya isa yi maka wannan kyauta bayan Allah, kuma ba ki da tabbacin sake samun wani bayan ita. Ta yiwu ita kaɗai ce rabon da ke tsakanina da ke. Kar ki manta Umaima, kin sani, kin san komai yana faruwa ne bisa buwayar buwayi gagar misali. Ba don haka ba da sai ki ce ya za a yi muna matsayin ma'aurata mu samu ya ba ta sunna ba. To wannan kaɗai ya ishe ki misali. Ganin damarsa ne hakan ta faru. Umaima, na roƙe ki kada ki bada ƙofar banzatar da rayuwar yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Ba laifina ba ne, na yi, na ji, a yi min hukunci a kanki. Laifin nawa ne, na ji, a yi min hukuncin a kan kaina, amma kada ya shafi Shurafa, don Allah Umaima.
Wata tsawar ya Daɗi ya sake daka masa ya ce, "Wallahi tallahi Hamid, idan baka ɓace min da yarinyar nan a gurin nan ba, sai na yi maka abin da baka taɓa tunani ba." Jikinsa har ɓari yake, ya miƙe ya ɗauki yarinya ya rungume ta a ƙirjinsa, yana wani kuka mai cin zuciya. Ya juya ya kalli Daɗi ya ce, "Hakan ma na gode da ka bari aka raini cikinta a gidanka, amma ka sani Daɗi, wannan za ta zama rana ta ƙarshe da za ka rasa ni. Ni ma zan bar maka gidanka, kuma Shurafa za ta bar maka gidanka, bari bari kuma na har abada." Yana faɗin haka ya juya zai fice. Umaima ta yi sauri riko kafarsa cikin kukan tashin hankali. Abu biyu rabuwa da ‘yarta ƙwaya ɗaya tak a duniya. Ta ce, "Ina neman alfarma ɗaya Daɗi, ba a matsayina na mahaifiyar Shurafa ba, a matsayina na ‘yar uwar mahaifinta jini, wacce za ta iya fansar rayuwarta da tasa. Ina neman izinin shayar masa da ‘yarsa ba tare da ko sisinsa ba. Daɗi, na roƙe ka kai min wannan alf." Daka mata tsawa Daɗi ya ce, "Wallahi baki isa ba Umaima, sai dai ki tashi ki bi shi, tunda kin zaɓi farin cikinsa akan nawa. Kin fifita darajarsa da matsayinsa akan nawa, to ki tashi maza ki haɗa kayan ki ki bi shi, ba na buƙatar ganin shegiyar yarinyar nan a gidana." Bata iya jin kalamar tasa ba ta ƙarshen, ta toshe kunnenta tare da sakinsa, ta fashe da kuka mai firgita zuciyar mai imani. Tana ji tana gani ya juya ya kalle ta, shi ma yana kuka. Daidai lokacin yarinyar ita ma ta sa kuka da alamar nono take buƙata, amma ya juya ya fice da sauri. Ta miƙe tana haɗa hanya za ta bi shi. Daɗi ya riko hannunta, ita kuma ta rushe da kuka ta ce, "Tun safe Daɗi Shurafa bata sha nono ba, ka taimake ni ka bar ni na bata, ko da shi ne na ƙarshe da za ta sha daga jikin." Ɗauke ta yi da wani gigitaccen mari, ta yi ƙasa ta zube yarab. Ta ƙara ɗaura hannunta a kanta, ta rushe da kuka ta ce, "Shikenan Daɗi, ka raba ni da ‘yata ƙwaya ɗaya tak a duniya." Miƙewa ta sake da gudu ta nufi windo daidai lokacin da Hamid ya kwantar da yarinyar a kujerar mai zaman banza, ya shiga ya tashi motar a guje ya bar gidan, har a lokacin kuka yake yi. Zamewa ta yi ta zauna a ƙasa, ta ma manta da ɗinki aka yi mata. Soyayyar da mahaifinta, soyayyar ɗa da mahaifi ta mantar da ita ciwon komai sai ciwon rabuwa da ‘yarta. Saboda tsabar kuka har muryarta ya dashe. Daɗi ya tsallake ta ya shiga ɗakinsa, inda ta miƙe tana haɗa hanya. Ta fita daga ɗakin ta fara taka mata takalar benin, amma bata iya sauka ba. Jiri ya ɗebe ta, ta yo ƙasa lu daga saman, ji kake tim ta faɗo tsakiyar falon ƙasan kamar matacciya. Hajiya da ke zaune take gurshekin kuka ta taso da gudu. Hakan ya yi daidai da fitowar kaka da ke baccin asara a ɗakin. In banda ke tsohuwa, me kake bacci a wannan lokacin? Wanda duk haushin labarin nan da nake je sana na tausaya masa. Ina nufin na tausaya ma uwar. Da gudu-gudu suka yo kanta cikin tashin hankali. Hajiya ta ja da baya ta ce, "Mun shiga uku kaka, jini, jini ta bakinta da hancinta, kin ga wani yana fita ta kasanta, za ta mutu kaka. Anya Adamu ba shi da mental problem kuwa? Ya raba uwa da ‘yarta a daidai wannan lokaci da kowace uwa ta fi buƙata da tausayin ɗanta. Kaka, ina Hamid zai kai Shurafa? Yanzu idan Umaima ta mutu akan wannan dalili, me Adamu zai ce da Ubangiji?" Rike ta kaka ta yi ta ce, Me kike cewa Zulaiha? Maza maza ku tafi asibiti, ina zuwa nima." Tana faɗin haka ta yi sama da gudu gurin Daɗi, ta fara buga ƙofar kamar za ta balle ta. Fitowa ya buɗe, ta ci kwaikwaye shi ta ce, Na ina ka bari Hamid ya tafi da yarinya? To wallahi ka fita daga gaggawa da gaggawa ka nemi ka karɓo ta Umaima, ka karɓo ma Umaima yarta kafin fushi na ya hau kanka. Ku ba kwa da hankali da tuntuni, kullum ba kwa da aiki sai yanke hukunci cikin fushi. Tuntuni me kake yi da baka ba kai? Wallahi kai gaggawan zuwa ka nemo ta, in ba ka ba na rantsi ma da Allah sai na ma baki." Tana faɗin haka ta sake juyowa, ko mayafi babu a jikinta, ta fito waje, ta tari ta zai ta sanar da shi inda zai sauke ta. Suna tafiya tana cewa da shi ya ƙara gudu. Cikin sa'a tana zuwa ƙofar gidan nashi da ke ta hangi motarsa da wata motar a ƙofar gidan. Ta cilla wa direban wanke ta yi ta faɗa, ta fara cikin gidan a guje, amma me sai ta rinka jiyo wani kakari yana fitowa daga falon. Da sauri ta saki ciki, idan ta akan Shurafa ya fara sauka da ke ɗauke hannun Sara tana ta kukan neman uwa, shi kuma yana kwance a ƙasa sai fitar da wani abu yake yi. Mijin Sara yana ta bashi taimakon gaggawa tare da danna masa cikin. Cikin tashin hankali kaka ta ce, "Mun shiga uku, mu kan wannan wace irin masifa ce ta nufan mu ne?" Daidai lokacin da ya shigo don cika umarninta, dafe bango yayi da sauri tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Mantuwa ɗaya Daɗi yake a rayuwarsa shine matsalar zuciya da aka haifi ɗan nasa Hamid da ita. Da sauri ya ƙarasa inda yake kwance yana fitar da wani wahalallen numfashi. Ya rungumo shi yana jijjiga shi yana cewa, "Abdulhamid, Abdulhamid, Abdulhamid, babana ka tashi, kada ka faɗa a bakin mala'iku, kada mu yi irin wannan rabuwa da kai, kada ka mutu ka bar ni babana, ka in wallahi bakin ka nake ba san ka nake, ka tashi babana, kada ka mutu kaji." Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro, shi ma yana girgiza ɗan nasa. Kaka ita ma tana kuka tana cewa, "Shikenan, ai kun kashe su kun huta, saura ita ma ga ta nan. Adamu, ka sa wuka don Allah ka yanka ta, sai ai jana'izar su gabaki ɗaya su uku, ko kuma ku rayu, ko kuma sai ku rayu a duniyar ku dawoma babu jarabawar Ubangiji. Amma ina so ka sani, ni dai ba zan yafe maka ba haƙƙin yaran nan, kuma Allah ba zai yafe maka ba, saboda shugabanci ba hauka ba ne. Allah ma da ya halicce mu muna yi masa laifi ya yafe mana, balle kai abun halitta mai tarin dauɗa da zunubi." Tana gama faɗin hakan Hamid ya ja wani dogon numfashi, komai na jikinsa ya daina motsawa. Wani ihu Daɗi ya sake yana cewa, "Shi kenan, na kashe shi da kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamid, Hamid!" Abubakar ne ya matso ya ɗago hannun Hamid ɗin ya matse wata jijiya, ya zuba wa jijiyan ido. Babban yatsansa ya ga ya motsa, ya yi ajiyan zuciya ya ce, "Bai mutu ba, akwai sauran numfashi a jikinsa, a yi saurin kai shi asibiti." Ai kafin Abubakar ya da rufe bakinsa, Daɗi ya haɗa murfin mota ya ɗago Hamid ɗin. Ya haɗa iya ƙarfinsa ya ɗago Hamid ɗin. Abubakar ya taimaka masa suka tashi suka saka shi a mota. Tun a hanya ya kira likitan sa ya sanar da su abin da ke faruwa game da ɗan nashi. Suna zuwa aka rufa masa baya aka fara jona masa na'urori na taimakon gaggawa. Ita ko ɓangaren Umar, tun da aka yi ta asibitin bata san waye akan ta ba. Da ƙyar likitoci suka yi nasarar tsayar da jinin da ke zuba ta ƙasanta. Na hancinta da bakinta kan ba su sha wahalar tsayar da shi ba saboda kawai buguwa ce. Sai da aka fara ɗinki da aka yi mata, aka yayye, aka gyara shi, aka kankare, aka sake yi mata wani sabon ɗinki, sannan aka ɗaura mata drip. Hajiya tana zaune a kusa da ita tana zuba mata ido, tausayinta yana ƙara narkar mata da zuciya. Kaka ta shigo ɗauke da shurufa a hannunta. Da sauri Hajiya ta tare ta, ta karɓi yarinyar da ta yi kukanta har ta gaji ta koma bacci. Tana jan zuciya ta yi hamdala ta ce, "Hankalina yana gurin yarinyar nan kaka, ina Hamid ɗin?" Zama kaka ta ce, "Yana nan a emergency sections. Kun san matsalar ɗanku, kun ma fi ni sani tunda ku ne kuka haife shi, saboda haka idan kun kashe shi hankalinku zai fi kwanciya." Da sauri Hajiya tare da kaka ta riga kaka cewa, "Wai kina nufin ciwon sa ne ya tashi kaka?" Girgiza kai kaka ta ce, "Abubuwa da yawa da ya daɗe yana binnewa a zuciyarsa su ne suka haɗu wannan abun da kuke yi masa akan ƙaddarar da baku isa ku canza ta da bacin ranku ba. Na tabbata da a ce ana dawo da mutum book ɗin predestinations ɗin shi, da Hamid yana cikin mutane na gaba-gaba da za su yi gaggawar sauya tasu kaddara, amma kun kasa fahimtarsa, kun kasa yi masa adalci da uzuri a cikin rayuwarsa. Komai fa da kuka gani yana faruwa ne cikin sahalewa da buwayar Ubangiji. Wallahi na tabbata idan yaron nan ya rasa rayuwarsa ta wannan hanyar, ke ma kina da kamasho, kuma ke ce ummul aba'isin faruwar komai. Zulaiha, kina da kaso mai tsoka cikin abin da ya faru tsakanin Baby da Hamid, saboda haka ki gaggawar tuba ke ma, dan ba su kaɗai ne suke cikin fushin Ubangiji ba, har da ku da kuka kasa sama musu mafita mai kyau." Sosai kalaman kaka suka daki zuciyar Hajiya kuma suka yi mugun sanyaya mata jiki. Kafafuwanta ta ji suna neman gaza ɗaukar ta. Ta sulale ta zauna a ƙasa kan tayis tana kuka mai tsima zuciya, tana ƙara shigar da shurufa jikinta ta ce, "Allah na tuba, astaghfirullah, ya rabbil samawati wal ardi, kai cona da na kasance mai yanke hukunci cikin fushi, kai cona da na zamo mai gyara barna da barna, kai cona da na zamo silar zuwanki duniya ba ta hanyar aure ba. Zulaihat, me zan faɗa miki ranar da kika ji labarin ni ce silar zuwanki duniya ta wannan ƙazamar hanya? Wayyo Allah, da ma ka karɓi rayuwata kafin wannan lokaci, na zamo uwa mara amfani, uwa mai ƙoƙarin rusa farin cikin 'ya'yanta da furuci. Na tabbata da ban yi furucin tsinuwa ga Hamid ba, da babu abin da zai sa ya saki matarsa." Ta ƙarasa magana ne cikin wani irin kuka mai ban tausayi. Sun jima a haka kafin ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa ta fita, ta nufi famasi ɗin asibitin ta siyo madarar da za a iya ba ma yarinya. Ta da ta jona kettle, ta dafa ruwan zafi ta haɗa ma yarinyar ta sanya a cikin fida, ta sanya cikin ruwan sanyin kafin Shurafa ɗin ta tashi. Suna nan zaune zaman jiran tsammanin Daɗi ya buɗo ƙofar ya shigo, dukkansu suka zuba masa ido.
Guri ya samu ya zauna ya haɗa uban tagumi yana share hawaye. Hajiya ce ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ni kam na ga ta kaina, ni Zulaihatu ya mutu ko Alhaji shikenan Hamid ya mutu?" Dakatar da ita yayi ta hanyar girgiza mata kai ya ce, "Bai mutu ba, amma yana tsakanin mutuwa da rayuwa. Zulaiha, Hamid yana fama da heart attack wanda zai iya zamowa sanadiyan salwantar rayuwarsa. Yanzu haka ya shiga coma wanda ko babu heart attack zai iya wahala mutum, zai iya wahalar da mutum. Ya shiga coma ya tashi ya shiga koma ya tashi ya ci gaba da rayuwa." Ya ƙara shi magana cikin kuka tare da tashi ya buɗe fuskar Umaima da take ta baccin wahala, yayi ajiyar zuciya, sannan ya koma ya ɗauki Shurafa da tun da aka haife ta sai yanzu ya ɗauke ta, ya zuba mata ido yana jin son yarinyar na ratsa jinin jikinsa. Ya rungume ta a jikinsa yana ajiyar zuciya. Sun daɗe a zaune jugun-jugun kafin Daɗi ya tashi ya mika wa Hajiya Shurafa ya fita daga ɗakin. Sai dare Umaima ta farka. Sheshekan kukanta ne yasa Hajiya fahimta ta farka, ta tashi da sauri ta karasa gabanta, ta riko hannunta ta yi ta buɗe idanuwanta ta zube su akan Hajiya. Kwallar na ci gaba da kwarara idanta, magana take son yi amma ta kasa, sai jujjuya ido take har ƴarta kawai take son gani. Ganin babu alaman yarinya yasa ta gyara sautin kukanta. Da sauri Hajiya ta juya gadon da aka kwantar da yarinyar tana ta bacci, ta ɗauko ta ta kwantar mata da ita a gabanta. Dagowa ta yi ta kalle ta kawai, bata san sanda wani smiling ya ƙwace mata ba. Ita ma Hajiya murmushi yaƙe ta yi mata, ta koma ta zauna tana kallon ta yadda idonta yake juyawa akan yarinyar, duk da babu bakin magana, amma da ganin kallon da take wa yarinyar kasan na so ne da farin ciki, haɗi kuma da irin tausayi na ɗa da mahaifi. Lumshe idonta ta yi tare da ɗaukan hannun nata ta tallafo bayan yarinyar ta haɗa ta da kirjinta. Wani bacci ya ɗauke ta, ita ma yarinyar numfashinta ta saida ta saita saida ya canza saboda jin ɗumin uwarta da ta yi ni tana kukan nema ko madara ne ta sha. Sai da Zamzam da aka haɗa da madara aka bata ta sha, wanda ta rasa nonon mahaifiyarta ta wannan ƙaddarar. Alhamdulillah, jikin Umaima yana samun sauƙi sosai, amma fa shi Hamid abun ba a cewa komai, saboda ko motsa hannunsa baya iyawa, komai sai dai a yi masa da na'ura. Ga wani ƙarin tashin hankali, penis ɗinsa da ta miƙe tun ranar da abun ya faru bata kwanta ba, tun da Daɗi yana ganin kamar abun sauƙi zai zo har ya sallama wa Ubangiji komai, saboda baya hangen wani sauƙi a cikin Hamid ko kaɗan. Kwanaki 7 ɗin a asibiti suka yi ta kwanaki 7 suka yi asibiti saboda ɗinkin Umaima da ya rikice sosai, sai da aka tsaya tsayin daka a kanta kana aka samu ya koma normal. Suka koma gida. Ranar da suka koma aka yi ma yarinyar hakika. Raguna uku Daɗi ya yanka mawa amaryarsa Shurafa da sa yasa aka yi sadaka duka a makota, ana faɗa musu haihuwar, babu wanda ya san abin da ake ciki. Aiko a ranar aka yi tururuwar zuwa taya su murna, saboda kowa sanin da ya ma Umaima matar Hamid ce, saboda haka babu wanda ya san matsayin yarinyar Shurafa sai su iya su sun manta. Layi ne ma na sani ko? Eh, su ma jama'a na sun sani, ni ma na san sun sani, amma duk jama'a na babu mai gulma da zai faɗa ma duniya ko? Ina ce mu ya mu ne kawai ko? Kayan da daɗin ya yi ma Umaima da Shirafa ya ba wa kowa mamaki, saboda babu wanda ya tunanin yadda ya ɗauki zafin nan zai siyawa mai jego da jaririya ko da pant. Sai dare da mutane suka lafa, Daɗi ya sa aka kira masa Umaima, gata ga Hajiya, ga Anti Zara, ga Anti Jamila, ga kaka duk a gurin. Shirafa tana tsakanin su sai yawo take tsakanin dangin uwa da uba. Allah sarki, shi ma shege mai asali dan gata ne, gado ne kawai bashi da shi. Yadda ake lelen yarinyar har kuka yake sa Umaima tana nadama da dana sanin abin da suka aikata da unkul din nata, musamman ma idan ta tuna halin dan yanzu, halin da yanzu haka Hamid din yake ciki na rayuwa ko mutuwa. Daɗi ne ya katse shirin ta hanyar buɗe taro da addu'a, ya dubi Umaima ya ce, "Baby, ba komai, ba komai yasa na tara ku ba sai a kanki. Kin ga dai abin da ya faru tsakaninki da dan uwanki, kuma kin ga irin matsalolin da suka rinka bullowa. Ƙarshe dai ga ribar abin da kuka aikata nan, kun samar wa zuriyar Alhaji Abdulhamid ya wuri shuwa. Babu yadda za mu yi da ku a ɗan ƙaramin family ɗin nan namu, tunda daga ke har shi babu wanda za mu kora, amma dai kun sani ba ku yi wa zuriyar ku da ƴar ku adalci ba, musamman ma ke da kike mace, ya kamata ki nuna ke ɗin mace ce.
Wacce take fatan samun zuri'a da za ta yi alfahari da ita, amma ƙarshe sai da kika bige kika lalace wajen biyewa namiji da son zuciyarki saboda rashin tunani mai gaba za ta haifar. To dai yanzu ga abin da gari ya waya yana Allah. Allah ya sani mun yi iyakar ƙoƙarinmu na ganin kun kasance iyaye ababen koyi ga 'ya'yanku, amma hakan ya ci tara. Umaima, daga Kyara Hamid nawa ne, babu wanda zan yi wa baki, saboda haka ni dai na yafe muku bata min da kuka yi ba da haƙƙina ba. Dakatawa ya ja fasali kana ya ɗora da cewa ina yi muku fatan alkhairi a rayuwarku ta gaba. Sai abu na biyu, kamar yadda al'ada ta take kuma an na yi mawa ‘yan uwanki Zara da Jamila lokacin da suka yi haihuwar fari, to ke ma ga makullin motar ki, sannan ki zaɓi duk ƙasar da kike so a duniya, zan biya miki ke da ‘yarki ku je ku huta. Tun da ya fara magana take wani irin kuka mai ban tausayi, kukan nata ba ƙaramin tasiri ya a zuciyar duk wani wanda yake zaune a gurin ba, har sai da Jamila da Zara suka taya ta. Tsawa ya daka musu ya ce ba na son shirme, tana yi kuna yi, maimakon ku rarrashe ta sai ku ƙara tura ta. Ke magana nake yi miki, ki faɗa min ƙasar da kike son zuwa na yi miki visa da passport zuwa nan da sati 2, saboda saura 4 weeks hutu ya ƙare ki fara attending lectures. Cikin kuka da rawar murya ta ce Saudiya, Daddy. Dagowa dukansu suka yi suka kalle ta saboda ba su taɓa tunanin wannan zaɓin za ta yi ba. Tunaninta za ta zaɓi Toki ne saboda duk wanda ya kwana ya tashi a zuriyar ya san burin Umaima bai wuce ta je Istanbul ba, amma sai gashi lokacin da damar ta zo mata ta zaɓi wata ƙasar daban. Kafin kowa ya yi magana Daddy ya ce me yasa kika zaɓi Saudi Arabia, Umaima? Cikin kuka ta buɗe baki ta ce ‘yan Saudiya sun buɗe kunne za su ji ina ta faɗa. To, ku tare ni a littafi na 18 zan jin wani ƙasa ta zaɓa. Kun gane an yi, ku gane mana. Na ce mu haɗa littafi na 18 zan jin wace ƙasa ta zaɓa ko?